A wannan karan shi ma ƙalubale ne akan iyayenmu mata da suke barin 'ya'yayensu sasakai. Shin menene amfanin ka bar yarinyarka budurwa ta fita har na tsawon awanni 2 ko sama da haka ba tare da ka san ina take ba? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. 'Ya mace ana kiwonta ne, ana tattalinta saboda gudun abin da zai je ya zo. Mafi yawanci ana samun irin wa'innan matsalolin ne ta ɓangaren iyaye mata. Wasu ba sa sa ma 'ya'yayensu ido akan yanayin yadda suke gudanar da mu'amalarsu. Sai ta fita gida ba aikin fari ba na baƙi, ke baki ɗaura mata sana'a ba, ta yi har tsawon awa 2 ko sama da haka ba ta gida, ke ba tare da inda kika san ta je ba. Idan ta dawo ta ce miki ta je gidan ƙawa, shikenan an wuce gurin. Wata uwar sai dai ta yi faɗa ta yi wannan, ko ba shi zai hana ta gobe ita 'yar nan ta ƙara fita ba. Idan ya kasance da haka, tunda zuwa gidan ƙawan nan ba dole ba ne, sai ki saka mata doka akan hakan. Akan ba na son wance, ba na son ki je gidan wance kaza, na fi so ki zauna a gida. Idan ta kama kina so ki je gidansu, shi ma ba ko da yaushe ba, ba don komai ba saboda akwai ƙawayen da suke gurɓata tarbiyyan ‘yarki. Idan kika yi mata, za ki ga tun tana ƙarama kike mata tarbiyya, rana ɗaya da ta haɗu da ƙawar banza za ta ruguza miki wannan tarbiyyar. To iyaye kuma ya kamata ku san da wasu irin mutane ne ƙawaye ‘ya'yayenku suke mu'amala, domin wasu ƙawayen ƙawance da su ba alkhairi ba ne. To ya kamata iyaye mata, tunda tarbiyya a hannunku take, shi namiji ya fita kasuwa, ke ce mai tarbiyyantar da su. To ya kamata ki san wani irin ƙawaye ne ‘yarki take mu'amala da su domin faɗawa halaka ko kuma wani abu akasin haka. Idan kika ga ‘yarki tana fita ta yi wa'innan tsawon awoyin ba ta gida, ki saka matakan tsaro a kanta lallai, saboda ba don komai ba, saboda kina son ta tsira da mutuncinta ne har ta yi aure ba tare da ta ɗauko miki wata magana ba. Mata, ku iyaye ne, ya kamata ku gyara wannan. Idan ‘yarki ta kasance tana ɗaya daga cikin wa'innan yaran da take fita ko da yaushe anyhow, sai dai ta zari hijabi ta fita, idan ta dawo ta ce miki ta je gidan ƙawarta, to ya kamata ki sa ido sosai a kanta, ki ta mata faɗa, kina mata nasiha. In Allah ya yarda, wata rana sai labari, za ki ga ta daina.